Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zuhura, kashi na 37, na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Direct toilet ɗin shi ta faɗa ta haɗa mishi ruwan wanka, ta da ɗakin da hannunta. Fuskar shi ta ɗan taɓa, a hankali ya buɗe idonsa yana zuba mata murmushi. Hannu ya mika mata. Kafaɗa ta noƙe mishi alamun a'a. Da ido ya mata alamun saboda mai. Cikin sanyin murya ta ce, "Shiga ta shiga yi wanka please. Kaga lokaci ya ja." Kallon ta miye da sauri ya miƙe yana cewa, "Kin ga kuwa akwai inda nake so mu je. Amma dai ina yara na?" Tana mika mishi tawul ta ce, "Suna ɗaki na." Karɓa yayi ya wuce ban ɗaki, har ya wuce dawo. Yana mata murmushi. A kunnenta ya raɗa mata, "Kin yi kyau sosai." Murmushi ita ma ta mishi ya shige ban ɗaki. Ɗakin ta gyara tsaf, ta fitar mishi da kayan da zai sa. Half jumper ce orange kala, ta ji ado da milk ɗin zare. Ta ciro mishi half cover ɗin takalmi. Hular shi ita ma milk ce, ta fese musu da turare. Tana ajiye mishi ya fito, da sauri ta nufe shi. Ta ja shi gaban dressing mirror ta goge mishi jiki, suna ɗan hira kasa kasa suna murmushi. Har ta shafa mishi mai, ta feshe shi da body spray. Ta gyara mishi sumar kai, sai kamshi ne ke tashi. Mika mishi kayan ta yi ya saka. Kayan sun fito da shi sosai. Shi ma riko hannunta ya suka fito. Sai da suka leƙa ɗakin yaran tukunna suka wuce da ni suka yi breakfast. Hannunsu cikin na juna. Ina gamawa ta wuce ɗakinta. Cewa yake, "Sauri ki shirya fa, fita za mu yi." Shi ma ya wuce gurin yaran nashi yana yi musu wasa. Samuel ya kira a cikin wayarsa ya ce, "Ka shirya mana motoci, za mu fita." Shiru ya da alamun ana yi mishi magana daga ɗaya ɓangaren. Cewa ya kawai guda huɗu. Bayan ya gama ya ajiye wayar, fitowa ta yi ta yafa mayafi milk kala da kuma jaka ita ma milk kala. Adiyan ta ɗauka, shi kuma ya ɗauki Aryan suka fice. Sun samu an gama shirya musu motoci, duk sojoji suna kame. A take ya murtuke fuska, murmushi kawai ta yi ganin sai sara mai suke yi, ko kallon su bai yi ba. Har aka buɗe musu mota suka shige, bata lura da inda suke tafiya ba. Sai hira suke suna wasa da yaran sa sai da suka fita daga garin. Kallon ƙauyen da suka shiga ta yi, da sauri ta juyo ta kalle shi tana zare ido. Ta ce, "Wai da gaske ne?" Kai ya ɗaga mata da mugun farin ciki, ta rungume shi har da hawaye. Ta ce, "Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi." Murmushi ya saka mata yana jin daɗin shine sanadiyar farin cikinta. Sai yake ga bai mata kwatan abin da ta yi mishi ba na farin ciki a rayuwa. Duk abin da ya sa ta ko yake so shi take yi. Har ƙofar gidan suka yi fakin, kallon gidan take tana tuno rayuwar da ta yi a gidan da irin wahalhalun da ta fuskanta. Gidan ya tsufa, gefe ya zube, ƙofar buhu aka samu aka makala. Gidan da ya koma ba kyan gani. A hankali ta sa kafarta waje, idonta na kan gidan, ta ƙara riƙe Adiyan da ke hannunta. Kallon Aliyu ta yi ta ce, "Mu je." Murmushi ya mata tukunna ya bi bayan tare cikin gidan. Wata yankwananniyar mata ta gani zaune a bakin rijiya da bata san da ita ba a da, tana cin uban wanki. Matar da gani lafiya bata ishe ta ba, duk ta yankwane, fatar ta ta yamutse, daga ita sai sani a ƙirji. Tsakar gidan kaca-kaca da masara maiwa ne da dai sauransu. Hatsi a ƙasa da alamun surfe ake yi, dan ga turmin nan a wurin da taɓaryar kuma a yashe. Sallama ta ƙara yi, matar ta amsa tana ɗagowa. Ɗaure hannunta ta tana miƙewa ta ƙarasa kusa da Zora. Tana cewa, "A'a, baki muka yi. Sai dai yan nan ban gane ki ba." Zora ta saki baki tana kallon matar. Tabbas wannan inna ce. Me ya faru da ita ta da haka? Ya ilahi, matar da take da kiba da komai, ya za ta zama haka? Aliyu ne ya dafa ta, hawayen idon ta ya sulalo, ta ce, "Inna." Muryarta tana rawa. Kallonta inna ta yi ta ce, "Inna, ina kika sani?" Zuhura ta ce, "Inna, ni ce fa Zuhura." Kuka mai tsanani ne inna ta fashe da shi tare da duka a ƙasa tana cewa, "Yan nan, ki yafe min. Na san da ba dan na san ban da bakin roƙon gafararki saboda abubuwan da ne miki.
Amma na Allah ki taimaka min haƙƙinki ya bar bina. Ita ma Zuhura kuka take yi, ta ce, "Inna, me yasa miki haka? Ina Hassan, ina Zainabu?" Wani kukan inna ta ƙara saki mai cin rai da tsantsar nadama. Turmin ta jawo Zuhura ta zauna, ita kuma ta zauna da baza ƙasa ta fara zubo mata bayani. Zuhura, tunda aka ɗaura aurenki, Ibi da mahaifin suka tada karan tsaye akan ba za su yadda ba sai dai na biya su abin da suka kashe. Ba inda ban yi ba na roƙe su, amma suka ƙi. Suka ƙwace duk shanukan su da ragunan su. Daga ƙarshe suka je suka haɗa baki da mai gari. Aka kira ni wai sai dai in ba shi auren Zainabu. Na ƙi saboda baƙin halin shi da na sani, amma ne niyyar aura miki shi duk da haka. Tsaki mai sauti Aliyu yake saki, Zuhura kuma ta saki murmushi tana girgiza kai. Satar kallon shi ta yana tsaye ya wanda ke kamar yana filin daga. Kallon inna ta ce, "Sai aka yi yaya inna, an yi auren?" Share hawaye inna ta ci gaba. Na ki sam na fara shiga da fita saboda kar a yi auren. In na ba mai gari kuɗi sai su bashi wanda ya fi nawa. A haka mai gari ya tsaye da magana, ya kafa hujja da maganar da ne akan naki akan ki da na yi a can baya, ce ai babba na kai. Ya kafa hujja akan maganar da na yi a baya akan ki na babba yana da burin haɗa zuri'a da mahaifin Ibi. To tun da ke kin yi aure sai a aura mishi Zainabu. Na yi kuka sosai tun daga lokacin na fara nadama abin da ne niyyar miki na aura miki ɓata gari. Sati bai zagayo ba aka ɗaura auren Zainabu da Ibi. A dole ba dan naso ba haka Zainabu ma. Daga nan babu wahala ya buɗe mana. Duk aikin da nake sa ki na wahala sai da kaina. Sai lokacin na san na cutar da ke da ƙananan shekarun ki nake sa ki aiki. Hawaye ta share ta ci gaba da magana. Yanzu haka 'ya'yanta uku da cikin na huɗu. Wahalar yau daban ta gobe daban. Ibi ya ƙara aure har ya yi mata huɗu. Kowace ita za ta ciyar da kanta da 'ya'yanta. Ga aure saki da yake yi. Zainabu ce dai bai taɓa sakinta ba, amma ya mayar da ita jaka, kullum sai ya jibge ta. Aliyu bai san tunanin da yake yi. Aliyu tunani yake yi yanzu kenan da bebin shi ce a cikin wannan wahala. A'udhu billahi ya furta a fili. Duk kallon shi suka yi da alamun tambaya. Kallon lokaci ya kalli Zuhura, ta fahimci me yake nufi. Na kar ta bata mishi lokaci. Kallon inna ta yi ta ce, "Sa Hassan fa?" Wani hawaye inna ta share ta ce, "Hassan ban san inda yake ba Zuhura. Sai ya shafa watanni bai wayi gida ba. In ya zo kuma ɗan kuɗi na da nake ɗan tarawa na surfe da wankau da nake yi sai ya tattara ya gudu da su. Hussein ne kaɗai yake tare da ni. Shi yake zuwa gonar babban ku yake aiki har muke ɗan samu na ci da sha ni da Zainabu." Hawaye ita ma Zuhura ta share ta ce, "Inna, ku yafe min. Na tafi na manta da ku ba tare da na waye ku ba." Inna ta ce, "Zuhura, ni zan nemi gafarar ki na kuntata miki ta hanyoyi da dama da na yi. Na ta gana miki azaba wadda ko ƴar maƙiyina ce albarka. Don girman Allah ki yafe min." Murmushi Zuhura ce ta ce, "Na yafe miki inna. Dama can ban riƙe ki balle sanadiyar hakan ne Allah ya haɗa ni da iyayena." Zaro ido inna ta yi cikin farin ciki ta ce, "Da gaske Zuhura?" Daga kai Zuhura ta yi alamun i ta nuna Aliyu ta ce, "Kin ga mijina kuma ɗan uwana, muna 'yan baffanni da shi. Wacce ta shigo har cikin gida ta tafi da ni ran da aka ɗaura aure na ita ce mahaifiyata." Tsabin na ta tuna sosai, ta taya Zuhura murna. Adiyan da ke cinyarta ne fara kuka, gyara shi tai ta ciro abincin shi ta sa mishi a baki. In ta duba Aliyu tana son gaishe shi, amma ganin yadda ya haɗe gabas da yamma ya sa tsoron shi ya shige ta. Kallon ɗan hannun shi ta yi ta kalli na hannun Zuhura ta ce, "'Yan biyu kika haifa ne?" Kai Zuhura ta ɗaga mata cike da kunya tare da cire adiyan daga maman da take bashi. Tana shirin mika mata, da sauri Aliyu ya karɓe shi ba tare da ya kalli Zuhura ba. Ya ƙara murtuke fuska. Dukar da kai ta yi, duk suka yi shiru saboda ba sabo ne tsakanin inna da Zuhura ba balle ta ce wani abu. Sallama suka ji, da sauri Zuhura ta mike ta ce, "Husaini ya wani zama babban mutum, duk da ba wani shekaru ne na zuwa gani ba, amma wahala ta sa shi zama babba." Farin ciki ne sosai ya bayyana a fuskar shi don murnar ganin Zuhura. Ya ce, "Adda Zuhura." Da sauri ta karasa kusa da shi ta kama hannun tana murmushi. Ta ce, "Husaini na, kai ne ka girma haka?" Murmushi yana kallon ta ya ce, "Ya auren naki? Allah ya sa mijin bai cutar da ke ba, duk da na ga jikinki yayi kyau."
Kallon Aliyu ta yi, idon shi na kan hannunta da ke riƙe da Husaini. Da sauri ta sake shi, kawai da kanshi ya yi, ta ce ga mijina can. Ƙarasawa Husaini ya tare da karɓar Aryan, yana miƙa wa Aliyu hannu. Bashi ya suka yi musabaha, ya ɗan sakar mishi fuska suka gaisa, saboda ya ji labarin shi a wurin Zuhura. Shine kawai mai santa a gidan bayan babbanta. Fita yayi da Adiyana hannun shi. Kallon Samuel ya ce, kayan sun iso? Eh yallaɓai, shine abin da ya faɗa. Aliyu ya ce to a raba biyu, a kai rabi gidan nan. Oke sa. Kayan da Aliyu ya sa a raba biyu shi suka fara jida suna shigarwa ciki. Nan Zuhura ta buɗe jakarta ta ciro 50,000 ta miƙa Hussein ta ce ka riƙe wannan, ka kuma ba ni namban wayarka za mu yi magana. Sannan please ka yi ƙoƙari ka shiga Fufore ka buɗe account. Na san zai wuya mu ƙara kwana 2 a Yola. Da na yi maka aiki ko kuma mu je tare a buɗe maka account ɗin inda zan riƙa turo maka kuɗi. Ka bar noman nan ka nemi admission. Na san ku ne kuka gama karatu last year ko kuwa baka ci gaba da karatun ba ne tsayawa kai? Cewa ya a'a, na kammala. Godiya sosai ya mata ya ce insha Allahu Adda zan yi duk yanda kika ce. Yauwa ya yi kyau, bari in shiga gidan Baba Liman. Ya ce to, yana mika mata wayarta da ya sa mata lambar shi. Dariyan da ke hannun shi fita ta yi na ta zuba godiyar kayan abincin da ake shigowa da su, komai buhu-buhu. Kuma ba ɗaya ba, ga jarkokin mai nan da su taliya, makaroni, kuskus da shinkafar tuwo da dai sauransu. Ita ma Zuwa da mamaki take kallon kayan. A haka ta fita ta same cikin mota ta ce bari in shiga gidan Baba Liman. Kai ya gyaɗa mata, ya ɗaga mata, ya ɗaukan mata Aryan ta wuce ta bar shi. Da sallama ta shiga gidan. Ai kowace baɗo ta gane ta, da gudu Zuhura ta faɗa jikinta tana murnar ganinta. Sosai suka gaisa, take tambayar ta Shatu. Cibada ta ce Shatu ta yi aure a Fufore. Lambar ta Zuhura ta karɓa akan za ta tsaya gurinta. Dama za su tsaya wurin Goggo Gaji in suna komawa. Kallon wata kyakkyawar Bafulatana da ke tuka tuwo goye da ɗa a bayanta ta ce wace ce wannan kuma? Cibada ta ce matar gida da ce Inna Wuro. Mika wa Cibada Aryan ta je ta karɓi na bayan Inna Wurin tana cewa ya sunanta. Matar ta ce Zura. Zaro ido ta yi, murmushi kwance a fuskarta, Allah sarki. Ita gida ɗoye mata kwara. Ji ta Cibada na cewa ji ta Cibada na ƙara gaya mata. Murmushi ta yi tana cewa lalle na gode sosai. Ta kasa misalta irin farin cikin da zuciyar take ciki na abin da gida ɗin yi mata. Jita ina tana tambayar ta sunan shi, ta ce Ahmad, amma Aryan muke ce mishi. Husainin na waje. Tabarakallah, masha Allah, Allah ya sa masu taimakon addini ne. Zuhura ta ce amin, tana kallon matar gida ɗaya ta haɗe rai. Ta tabbatar da jin ita ce Zuhura ya sa ta ko gaisawa ba su yi ba. Ta ba baki ta tana cewa zuciyarta gwara ma ki saki fuska yarinya. Daɗin ma rashin sanin mai sona ne yasa na hauka cewa na son mijinki. Amma yanzu ina da gwarzon namiji, me zan yi da mijinki? Gidan da malam ne suka shigo har da Aliyu. Da yana ganin malam Liman ya shaida shi, shi ma haka suka gaisa, shine yasa Aliyu shigowar dole. Gaggaisa suka yi, Aliyu ya waya tare da ba da umarnin su ma a kawo musu kayan. Na aka shiga jido kayan abinci ana jibgewa sosai, suka yi godiya. Kafin Zuhura ta sallame suka tafi. Husaini da kanshi ya kai su gidan Zainabu. Sosai Zuhura ta kukan ganin gidan Zainabu inda take rayuwa. Ita kanta Zainabun ta yankwani ta zama tsohuwar dole. Har sai da Aliyu ya nuna mata bacin ranshi tukunna ta shiru. Basu wani jima ba Aliyu ya bata 50,000 ya ja hannun Zuhura suka yi gaba. Abubuwa suka yada zango sosai. Goggo Gaji ta yi murnar ganin Zuhura da mijinta tare da 'ya'yanta. Ita ma kayan abincin Aliyu ya ajiye mata, sai godiya take. Goggo Gaji ta haɗa su da yaro ya kai su gidan Shatu. Sabida babu nisa sosai, gidan irin na 'yan birni. Sosai suka farin cikin ganin juna kamar ba za a rabu da ita ba. Ta girka musu shinkafa da miya. Sama Aliyu ya kici waya ƙoshe yake. Zuhura kam ta yaba saboda a ƙarshe ta ji babu daɗi kuma ba za ta iya cin komai ba. Ta san Aliyu bai ci ba kuma ta san yana jin yunwa. Kallon agogon ta ta ga ƙarfe 3:30, tunda suka yi breakfast ba su ci komai ba. Kuma a can sallah suka yi kawai suka ƙara fitowa.
Ita ta fara yi wa ta sallama saboda mijinta ya samu ya ci wani abu. Shi kuma ya ce mata bari ya sallah a masallaci ya dawo. Da to ta amsa ya fice, ita kuma Shatu ta ƙarasa da ita suka yi sallah suka fito suka yi sallama da Shatu. Kuɗi Aliyu ya bata. Ai kuwa ta zuba musu godiya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa ai saurare lafiya.